Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta batun ƙungiyar malaman jami'a ASUU akan yarjejeniyar da suka ce sun yi da gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin tilasta Kiristoci komawa addinin Musulunci a jihar. 'Yan bindiga sun hallaka mutum ɗaya tare da yin garkuwa da mutane uku 'yan uwan tsohon gwamnan jihar Bauchi. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram 48 tare da kama dubunnai a yankin tafkin Chadi. A fagen wasanni kuwa, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Barcelona Usman Dembele ya sake sabunta kwantaragin ci gaba da wasa a Barcelona. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna Alhamis 13 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuli shekara ta 2022. Ga labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta da wata yarjejeniya da ƙungiyar malaman makarantar jami'a ASUU kan jiran shugaban ƙasa ya sanya hannu a wata yarjejeniya domin komawarsu bakin aiki. Ministan ƙwadago da ayyuka Chris Ngige shine ya bayyana haka ga manema labarai ta bakin mai taimaka masa ta fannin yaɗa labarai a jiya Laraba. Ngige ya ce ƙungiyar ASUU sun ce suna jiran shugaban ƙasa ya sanya hannu akan yarjejeniyarsu kafin su koma aiki. Ya ce babu wata yarjejeniya da shugaban ƙasa zai sanya hannu a kai ko kuma ba a taɓa yin haka a tarihi ba. Sannan ya ce sharaɗin ASUU bai wuce ƙarin biyan albashi ba ko kuma alawus alawus ba, amma babu wani bayani da za su ce suna jiran shugaban ƙasa ya sanya hannu kafin su ci gaba da aiki. Daga ɓangaren ƙungiyar ASUU ta ce sun ji shugaba Muhammadu Buhari na cewa ya damu da yajin aikin da ƙungiyar ke yi. Sannan suka ce an tura musu wata tawaga domin tattaunawa game da maslaha. Sun yi bayani amma ba a dawo an faɗa musu matsaya a kai ba. ASUU ta ce ta yi mamakin furcin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda yake cewa yajin aikin da ASUU take yi ya isa haka, amma alhali kuma shi suke jira. Gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin tsohon sakataren gwamnati na cewa ana amfani da gidauniyar Ganduje domin tilastawa Kiristoci komawa Musulmi a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba shine ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Laraba. Ya ce babu tilastawa addini kamar yadda ƙungiyar Ganduje Foundation ba ta taɓa musulantar da wani Kirista ko bamaguje sai da raɗin kansa. A 'yan kwanakin nan ne aka jiyo sakataren Babachir Lawal yana cewa gwamnatin Kano tana tilasta Kiristoci zama Musulmai a jihar. Babachir Lawal ya bayyana haka ne a lokacin da yake nuna kin goyon bayan zaɓin jam'iyyar APC da ta yi na tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi wa Bola Ahmed mataimaki a zaɓen shekara ta 2023. Sai dai gwamnatin Kano ta ce ba ta taɓa yin haka ba domin ya saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa ɗan takararta Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki Bishop Isaac Idahosa a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a zaɓen shekara ta 2023. Cikin sanarwar da jam'iyyar ta fitar a shafinta na Twitter a yau Alhamis, ta bayyana cewa ta zaɓi Isaac a matsayin mataimakin Kwankwaso bisa nagartarsa. Fasto Isaac ɗan asalin jihar Edo babban fasto ne na coci mai suna Elimination Assembly wanda ke Lekki a jihar Lagos. Zaɓin na zuwa ne bayan raɗe-raɗin da ake yi na cewa Kwankwaso na neman tsohon gwamnan jihar Anambra wato Peter Obi domin yi masa mataimaki. A makon da muke ciki ne a makon da muka yi bankwana da shi ne abokin hamayyar ɗan takarar jam'iyyar mai mulki wato Ahmad Bola Tinubu ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka ɗan uwa ga tsohon gwamnan jihar Bauchi Adamu Mu'azu da kuma yin garkuwa da 'yan uwansa uku a jiya Laraba. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Boto da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan bindigan waɗanda suka je da yawa sun shiga ƙauyen Boto da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, inda suka nufi gidan iyalan tsohon gwamna tare da ɓalla ƙofa da kuma neman 'ya'yan tsohon gwamnan. Bayan rashin samun waɗanda suka so su samu, sun yi garkuwa da 'yan uwansa uku tare da hallaka wani mai suna Ɗanladi mai shekara 25. Hajiya Sa'adatu Adamu Mu'azu ta bayyana alhininta na rashin ɗaya da ta yi na 'ya'yanta, inda ta ce Ɗanladi mutumin kirki ne mai biyayya ga iyayensa, ba shi da abokin faɗa a rayuwar tasa. Su ma sauran 'yan gidan sun bayyana cewa sun ji yadda karar bindiga ta tashi yayin da suke bacci, sannan sun samu gawar ɗan uwansu Ɗanladi a cikin gida. A ɓangaren 'yan sandan jihar sun tabbatar da kai harin, inda suka ce suna nan suna ƙoƙarin ganin an kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su nan kusa. Masu kallon mu, kada a sha'afa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a ko'ina ake a faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Instagram a Mujallar Matashiya, sai Facebook a Matashiya TV. Domin aiko mana da sako ko kuma tambaya ko kuma wani labari da ke faruwa a kusa da ku, za ku iya aiko mana ta wannan lambar waya kamar haka: 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar sojin ƙasa Najeriya ta ce ta hallaka akalla 'yan ta'adda 48 a cikin makonni biyu. Mai magana da yawun hukumar, Manjo Janar Bana, shine ya bayyana haka a yau Alhamis cikin wata tattaunawa da aka yi da shi akan harkar tsaro a babban birnin tarayyar Abuja. Bana ya ce Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan ƙungiyar ta'addanci 48 cikin makonni biyu inda suka gabata a arewa maso gabas. Sannan ya ce an samu nasarar kama 'yan ta'adda 3,858 haɗi da iyalan 'yan ta'addan. Cikin mutane 3,858 da aka kama akwai maza 505 da kuma mata 1,042, sai kuma ƙananan yara guda 2,311 waɗanda aka yi a ranar 1 ga watan Yuli. Banai ya ce sojoji sun fafata da mayaƙan Boko Haram da ISWAP a jihohin arewa maso gabas, Kuma a ranar 11 ga watan da muke ciki, yayin wata fafatawa an hallaka 'yan ta'adda 21 da a yankin Tumbun Jaki da kuma Tumbun Marhu kusa da yankin tafkin Chadi. Cikin kwamandojin da suka miƙa wuya akwai Malam Hassan Wali da Ali Magali da kuma Musa Bashir Annur, sai Buba Ɗahir Jafar Hamma da kuma Abbali Polisawa. Kuma dukkanin sumaman an yi shi ne a ƙauyukan Gamega da ke ƙaramar hukumar Dikwa, sai hanyar zuwa Gamburu Ngala, sannan Fulki da ke jihar Borno. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa cututtuka na ƙara yaɗuwa a nahiyar Afirka daga jikin dabbobi zuwa na mutane. Cututtukan waɗanda suka hada da Ebola, ƙyan dabbiri da zazzaɓin lasa da kuma cututtuka masu sarƙe numfashi. Shugaban hukumar a yankin Afirka Matshidiso Moeti ita ce ta bayyana haka, inda ta ce ƙarin da aka samu a shekaru 10 ya hauhawa matuƙa, yayin da aka samu kaso 60 cikin 100, sannan an samu ƙaruwar cututtukar sosai daga shekara ta 2019. WHO ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa akan waɗannan cututtuka domin kare nahiyar Afirka daga zama babbar matattarar cututtuka a duniya. Sannan ta ci gaba da cewa abubuwan da suka sanya cututtukan suka yaɗu su ne yawan ƙaruwar jama'a da yawan ƙaruwar kayan abinci da mamaye wuraren da dabbobin ke kwanciya. A wannan shekarar da muke ciki ne aka samu sabuwar cutar ƙyandabbiri wadda ake kira da monkeypox, inda ta kama akalla mutane da dama da kuma hallaka wasu. A ɓangaren wasanni kuma, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafar ƙasar Faransa Usman Dembele ya sabunta kwantaragin watanni 6 da ƙungiyarsa ta Barcelona. A safiyar wannan ranar Alhamis ɗin ne ƙungiyar Barcelona ta bayyana sanya hannun ɗan wasanta Dembele a shafinta na Twitter. Usman da ake raɗe-raɗin zai bar Catalan a wannan kakar bayan kwantaraginsa ya ƙare, ya sanya sabon kwantaragi da ƙungiyarsa ta Barcelona a yau. Tun bayan naɗa sabon mai horaswa Xavi Hernandez a farkon wannan shekarar ta 2022 ake tunanin tafiyar ɗan wasan, zaman sa ko rashin zaman sa a Barcelona. Sai dai ƙungiyoyi da dama sun nemi ɗaukar ɗan wasan kamar Paris Saint-Germain yayin da ake ci gaba da cinikayyar 'yan wasa. Dembele, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyo daga Borussia Dortmund akan maƙudan kuɗaɗe. Usman Dembele ya taka rawar gani sosai a ƙungiyar Barcelona bayan lashe kofuna da dama da kuma taimaka ƙungiyarsa ta fanni daban-daban tun zuwansa a shekara ta 2017 Catalan. Masu kallon mu, a nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran, sai wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage na karanto nake cewa mu kasance lafiya.